Zo a wannan kiran, wannan ƙungiya tamu mai suna MNSP tana kira ga 'yan Nijar, maza da mata, yara da manya, kowa da kowa, da abunda hukuncin da watan ƙungiya da aka ce ma ECOWAS ta ɗauka saman kanmu, san kaman kan ƙasanmu. Mun yi tir da Allah wadai da wannan hukuncin da sun ka ɗauka a kanmu, da wannan ƙungiya ECOWAS da ta UEMOA da Union Africaine da wasu ƙasashe na Turawa da ba su son ci gabanmu. Sannan kuma mun yi watsi da tir da Allah wadai da wayannan abubuwa da suka yi ɗauko bisa kan ƙasanmu don mun ɗauko hanyar ci gaba. Sannan kuma mun yi watsi da waɗannan magunguna na shugaban ƙasan Cote d'Ivoire Alassane Ouattara da kewa da munahunce munahuncin ta yake nan ga ta yi a kan ci gaban ƙasarmu Nijar don mun ɗauko hanyar ci gaba. Sannan muna jan kunne gare shi da ya tsaye da waɗannan magunguna nashi wayanda yake sa tsammanin munahuncin mu na dan ya hana mu ƙasar mu ci gaba, koko wayannan sojoji da suka zama ƴan Nijar masu kishin ƙasa da suka tsaya suka ɗauki mahimmancin ƙasarsu, suka sa mahimmancin ƙasarsu gaba, suka dawo ba suka ce za su kama ma 'yan Nijar gaba ɗaya a hidda ƙasar mu kunya. Sannan kuma ba mu manta ba da wannan sace-sace na kuɗi da aka yi ga tsohon milki na shugaban ƙasa wanda aka hudda. Muna kira ga sojoji wayanda suka ɗauki wannan mulki da su gaggauta tsaye da wayannan mutanen da suka saci kuɗaɗen nan, su maido su cikin gaggawa. Muna kira ga wayannan sojojin su gaggauta kama wayannan mutanen da maza-maza ba da sanyi ba. Muna kira ga wayannan sojojin da wayanda ƴan ƙasan nan namu wayanda ke tahiya bisa radiyo na ƙasashen waje suna magana suna suka ƙasanmu, sun mai da kansu kamar ba ƴan ƙasa ba. Da yanzu mutanen nan mun gane su, mun san su wane ne. Ya kamata gwamnati wayanga sojojin da muke ba gare su su gaggauta yi jama wayannan 'yan ƙasan kunne, tun da dai mun gano da ba su son ci gaban ƙasanmu. Munafukai na sun gama kanunsu da Turawa suna son a ɓata mana ƙasa, don mun gano da ba su son ƙasanmu ta ci gaba. Kenan wayannan 'yan ƙasan muna jan kunnuwansu da su tsaida su bari abun da suke nan gayi, ba mu son shi, ba mu son shi. In ba su bari ba, duk abun da ya zo musu su sun ka sani. Tun da kenan mun gano abun da suka yi soki burutsuna, ba su son cin gaban ƙasanmu. Sannan kuma muna kira ga sabbin wayanga gwamnati da ya ɗauki gaggawa da gaggautawa wayannan kas su ji tsoron magungunan da ake yi bisa kan layin yayoyin yaɗa labarai, ana zagin su ko wani abu bisa kan hanyoyin Turawa. Su yi watsi da wayannan abubuwan, suna da ƴan ƙasa suna baya gare su, ƴan ƙasa suna baya gare su, kuma duk wani yaro babba shina baya gare su. Kenan da su sa wannan cikin kansu, wani zage-zage, wani munahunce-munahunce duk bai hana samu ita baya gare su. Kenan su kwantar da hankalinsu, su tsaya su yi aiki da gaskiya. Déjà sun san da muna baya gare su. Kenan babu ko wani mai nasa aka kawo musu daga ƙasashen waje ko wani abun ga, tunda suna da goyon bayan ƙasarsu, su kwantar da hankalinsu, su yi aiki cikin muhimmanci, muna bayan su sai da ƙarfinmu ya ƙare. Sannan muna kira ga wayannan sabon gwamnati da su tsaya su kwantar da hankalinsu da wayannan shugabannin ƙasa na ECOWAS waɗanda sun kai saura, don mun san su ma ba ƙarko za su yi na ƙwarai ba. Don a ko'ina wayannan ana ta zagin su, don abin da suke nan gayi ba abin ƙwarai ba ne. Kenan muna kira ga gwamnati su kwantar da hankalinsu, wayannan wayanda ko cikin ƙasashen su magungunan da sun kai dan su ce sun hukuntar da ƙasar mu Niger, ƴan ƙasa sun yi tir da Allah wadda da al'amuransu. Kenan gwamnati, sojoji wayanga na ƙungiyar tir da Allah wadda da al'amuransu. Kenan gwamnati, sojoji wayanga na ƙungiyar CNSP su kwantar da hankalinsu, magungunan su ba su ce musu komi. Mun gani shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire suna ta soki burutsu, suna ta bacin ƙasarmu Niger. Su kwantar, su bari, dan abun da suke nan gayi ba abin ƙwarai ba ne. Tunda sun gani da kansu ƴan ƙasar su ma ba su baya ga al'amuran da suke nan gayi. Sojojin su duk sun kwaye musu baya. Kenan muna kira ga wayannan shugabannin ƙasashe Su yi hankali, su bari abin da suke nan gayi. Mu ƴan ƙasar Nijar ba musu kenan, su bari. Sannan kuma muna gaida ƴan Nijar gaba ɗaya wayanda suka tsaya suka yi tsayin daka akan goyon bayan sojojin da suka tsaya sun ka ɗauki avenir kinsu, abun da za su ci gaban ƙasarsu, suka tsaya suka ce su suna iyawa, suna iya duk abin da zai zo musu, su sun yarda da su ba da ransu don ƙasarmu ta ci gaba, mu yadda ƙasarmu ga kumya. Sannan wayannan sojoji masu jajjayen kunnuwa, na ƙara waɗi, masu jajjayen kunnuwa na Faransa da wasu sauraron ƙasashe, muna kira ga sabon gwamnati ya gaggauta korarsu, ya gaggauta korarsu, don mutanen nan ba su son ci gabanmu. Mun gwaɗi, ba su son ci gabanmu, ba su son komi namu sai arzikinmu. Ba su son mu samu kwanciyar hankali, mu samu arzikin ƙasar mu ta ci gaba. Su gurinsu su tada mana hankali, su ji daɗin satan mu. Kenan muna kira ga gwamnati, wayannan sojojin masu jajjayen kunnuwa muna son a kore su da yau. Muna son gwamnati ta kama jiki cikin gaugawa a kore su, su bar ƙasar mu. Da ya suna mun ba su ultimatum, mun ba su wa'adi na su tai su bar ƙasar mu. Kenan mu ƙara jaddada musu, mu ƙara jaddada musu su tayi, ba mu son su cikin ƙasar mu, ko taya mota su kasu bari. Tunda dai mun gane da ba ƙyan albarka ba ne. Ni in ba ci ba, Bature ta kaka za a yi ɗan Faransa ya zo cikin ƙasar ku, ku ƙyan Nijar kuna kallo, kuna kallo, ku ce Bature zai kare ku. Wannan ba mu yarda da shi ba. Bature ba ta yiwuwa ne ɗan Faransa, mun sani dama ƙyan mulkin mallaka na. Mutane na wanda ba su son ci gaban mu. Kenan su tai su bar mu da ƙasar mu, ƙasar mu muna za mu kare abun mu. Wani bai sai ya taho da waje ba ya ce ya kare ma ƙasar ka. Sannan muna jaddada godiyar mu ga ƙasa kamar ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso da ƙasar Guinea da suka kawo goyon bayan su ga ƙasar mu Niger da cikin al'amuran da muke ciki. Muna jaddada godiya, mun gode musu, mun gode da ƙoƙarin da suka yi. Sannan muna kira ga ƴan Nijar gaba ɗaya, wagga kokowa ta kowa da kowa ce, ba ta sojoji ba ɗaya ce. Ƴan Nijar kowa da kowa, kowane iri kake, in dai mutum kake, in dai bisa ƙasar Nijar kake, wagga kokowa ce, ka zo kana iya kawo taka gudunmuwa cikin wagga kokowa. Kenan kira ne zan yi ma 'yan Nijar gaba ɗaya, akwai sallah da za a yi, du'a'i da za a yi babban masallaci da ke can Poudrière, babban masallaci na Yamai wanda ake ce ma masallacin Kadafi, ran Juma'a bakin ƙarhe 3, kowa ya huto a gamu can, za a yi addu'a a kama ma ƙasar mu Nijar, dan ƙasar mu yau cikin halin da take tana buƙatar addu'a. Sannan kuma akwai wani babban taro da za a yi kenan nuna bakin cikinmu da wannan ƙungiya ta ECOWAS ta yi ma ƙasar mu Nijar. Babban taron nan za a yi shi can Place de la Concertation, wannan hili da bakin kusan Assemblée can. Muna kira ga ƴan Nijar da ƴan Yamai gaba ɗaya, kowa ya hito ran nan ƙarhe 8 ranar dimanche da ake ce ma Lahadi. Kowa ya huto kwanku da kwalkwataku. Kowa, muna kira ga kowa da kowa ya huto, mu nuna ɓacin ranmu, mu nuna goyon baya ga sozawanmu. Kowa ya huto kenan ran nan za mu tai, muna jiran kowa da kowa. Na gode. Na ta répétition.